To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa. Shi wannan littafi na Malam Garba Shehu, memoir ɗinsa, an yi masa lakabi da "According to the President". Yadda shugaban ƙasa ya ce.
Kwarai, ko kamar yadda ya ce.
Kamar yadda shugaban ƙasa ya ce.
Kwarai da gaske.
A cikin text ɗin yake cewa shi wannan littafin zai taimaka wajen faɗaɗa tunani da kuma fahimta na ɗalibai da kuma masu nazari akan wannan fanni na sadarwa. Ya ce gabanin kasancewarsa tsohon mai magana da yawun fada shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya kasance tsohon mai magana da yawun tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar zamanin gwamnatin Obasanjo tsakanin shekarar 2003, zangonsa na biyu kenan, zuwa 2007.
Gaskiya ne.
Ice to tun daga sannan aka gangaro, aka gangaro, har aka zo wannan lokaci da ya yi aikinsa na ƙarshe. Ana kan tattaunawa zuwa gobe idan Allah ya kai mu, muka gama haɗa bayanai, in Allah ya da za mu bi shi in depth, filla filla, mu ji mai Malam Garba Shehu yake cewa.
Kuma Kuma kamar yadda shi ayyukan sadarwa yake da su waɗanda su ne ake kira image makers na shugabanni, wanda su ne suke ƙara natijar shugaba.
Ina jinka.
Idan ka samu kanka a irin PR cycle ɗin nan na yi wa shugabanni ko wasu masu riƙe da wani babban mukami hidima, to ba ƙaramin nauyi kake da shi a kanka ba, saboda duk abin da aka fahimce shi kai yake kallo a matsayin wanda kai ya kamata ka nuna wa duniya ga yadda abin yake a doron fahimta. Lokuta shugabanni da yawa a duniya suna samun kansu a cikin tsaka mai wuya, amma idan suna da good PR managers waɗanda su ne suke kula da natija da kuma saida su a duniya akan yanayin yadda suka gudanar da harkokin mulkinsu, za ki ga akwai wasu good PR managers ɗin waɗanda su ne suke yi wa shugabanni hidima da kuma sai da shugabanni a idanun al'umma, musamman ga waɗanda ake mulka. Ba zamanta ba, a shekara ta 1972, lokacin da aka sami wato wannan abin na ibtila'in abin kunya wanda gwamnatin shugaba Richard Nixon ta samu a sakamakon abin kunyar Watergate. Kin ga akwai PR, akwai su shi White House press secretary na wancan lokaci mai riƙe da mukami, wanda ya riƙe mukami irin na Malam Garba Shehu. Shi ma da ya gama ya rubuta memoir ɗinsa. Dr. Henry Kissinger, wanda shine sakataren harkokin wajen America, wanda yake powerful, mai ƙarfi, wanda yake influential, ya yi tasiri a duniya, shi ma lokacin abin kunyar Watergate shi littafi ma ya rubuta wanda ya masa lakabi da suna "Witness to Power: The Nixon Years". Na karanta littafin nan, a inda shi Kissinger yake cewa yau na sani wanda nake wa aiki a matsayina na sakataren harkokin waje, na sani an tafka kuskuren da a siyasa da kuma matsayi irin na Amurka ba ƙaramin tabo ba ne wanda duniya ba za ta taɓa manta da shi ba. Yace na sani akwai overzealousness na mulki, akwai zaƙewar mulki, akwai wannan kwaɗayin na in nuna ina da sandan girman da zan kafa iko na duniya ta gani. Yace kuma abinda Nixon ɗin ya, kamar yadda shi ma tsohon mai masa hidima ta fannin jarida, White House Chief Press Secretary a lokacin, shi ma rubuta memoir ɗinsa, inda kuma suka sami cimma matsaya ɗaya da shi sakataren harkokin wajen, a inda suke cewa shugaba da muka yi wa aiki, mu da muke tare da shi mun san abin kunyar da aka tafka ba daidai ba ne ba, saboda abu ne wanda ya keta haddi na buƙatar America, abu da suka kira wani infringement ne on American national interest, wani keta haddi ne akan buƙatar ƙasa, wanda kuma an bi taɓa rauniyar hanya domin a cimma burin da da ƙarshe abin bai ba da fa'idar da ake so ba. Sai shi Kissinger yake cewa babu yadda za mu yi, ba za mu fito mu ɓata gwamnatin ba, don aiki muke da ita, amma mun riga mun sani akwai lokuta da yawa da za mu fito da ire-iren irin waɗannan memos ɗin namu domin mu nuna kurakuran waɗanda muka yi aiki da su. Amma ya ce ba aikinmu ba ne a lokacin da muke gudanar da aikin kare sun mu fito mu shiga cikin bandwagon Na jerin waɗanda su ma ire-iren irin wannan ɓatancin ko kuma irin ibtila'in yadda ya zo za su yi amfani da shi. Ya ce mu a ɓangaren mu dole ne mu inventing tricks, kamar yadda ya faɗa.
Dabaru.
Mu fito da wasu dabaru yadda aƙalla koda ba a kalli shugaban a matsayin an kalle shi da ido na musanta 100%, amma akwai yadda za mu, tunda ita gwamnati ba guda ɗaya bace ba, kuma actors ɗin gwamnati suna da yawa. Bayan shugaban ƙasa akwai mataimakin shugaban ƙasa, bayan mataimakin shugaban ƙasa akwai masu bashi shawara ta fannoni daban-daban, akwai justices na Supreme Court wanda su ne shugabanni na kotun koli. Ya ce akwai muhimman mutane da mu 'yan ƙananan da muke wa gwamnatin hidima. Ya ce in my capacity, a matsayina na wanda yake riƙe da abin da yake da alaka da harkar da ake kullawa da duniya gabaki ɗaya, da na riƙe wannan ɓangare na Department of State, in ji Dr. Henry Kissinger, ya ce dole ne na samu kaina tsaka mai wuya. Ya ce yadda Nixon baya bacci tun daga lokacin da aka samu wannan abin kunya na Watergate, ya ce haka ne ma bana bacci.
Abin kunyar ya shafe shi kenan a matsayinsa na makusancin shugaban ƙasa.
na makusanta. Ne, makusantan shugaban ƙasa. Ya ce kuma dama al'ada ce ta shugabanni, idan mu ma da muke aiki a jikinsu ba mu rubuta irin wannan memos ɗin ba, to dole ne su kuma shugabannin su ma su rubuta nasu. Wani ma aka rubuta littafi a game da leadership, a game da irin shugabancin da aka yi. Ya ce to su duniya da al'umma, lokacin da muke riƙe da irin wannan aiki, aikin da shi Dr. Kissinger ya kira complex work, wani aiki mai cike da rudani, wani aiki mai cike da abubuwa masu rikitarwa, to dole ne mu ma ya kasance mun yi ƙoƙari mu ga an fitar da jaki daga duma. Amma duk wasu kurakurai dama ba wai ɓoye su ake under the carpet ba, a ce duniya ba za ta sani ba. Ya ce domin idan muka duba ko irin bayanan sirrin da hukumomin sirri leƙen asiri suke tattarawa, wanda muke kiransu classified information, ya ce ko mun daren daɗewa, ko shugabannin da abin ya faru suna mulki ko ba sa kan mulki, to akwai ranar da za a fito da abin fili kowa ya gani ra'ayil ain.
To amma ka san akwai bambanci tsakanin, na ji daɗi da farko wannan shimfiɗar da kai, sannan kuma akwai bambanci tsakanin dama mutanen sun san akwai matsala, watakila a cikin wata tafiya da aka yi a baya can ko a kusa nan kaɗan, mai cike da tuntuɓe ko kurakurai na zahiri da na baɗi. To amma wani abu ne kuma tabbatar da cewar an yi kurakuran nan, admitting cewar An yi, shi ma wani abu ne.
an yi. A wani abu ne ƙwarai da gaske, ƙwarai.
So, to yanzu misali kenan wannan zai zama wata dama Mabuɗi da mutane za su fahimci cewar mai aiki a matsayi irin wannan na PR
ko mabuɗi. yana cikin tsaka mai wuya ƙwarai da gaske.
Mai isar da saƙo ko fayyace manufofi na wani ko wata hukuma ko wani ofishi Ko wani kamfani ko wani abu makamancin haka, ko matakin shugaban ƙasa ko gwamna.
ko wani kamfani. Kwarai da gaske.
Dole ne za a same shi da wani nau'i na bias.
Na ya san zuciya ko ya
San ta ai ta fi iya wannan.
San zuciyar ma gaba ki.
San zuciya, tunda ba zai yiwu ya fito bainan nasu duk da cewar ya san akwai matsaloli, akwai kurakurai, akwai tuntuɓe, Ya fito fili bainan nasu ya admitting, ya ayyana cewar eh, akwai matsala ba.
ya baje ta a fili. ya Kwarai da gaske, gaskiya ne.
Yaya za a yi kuma mutane wannan ya zamto wani abu da za su karɓe shi su kuma yi amanna da shi?
Eh, to ai shi mai faɗa wanda zai fito ce ga irin kurakuran da aka yi, ai nuna wa al'umma yake cewa ga irin tsari yadda shugabanci yake ciki. Kurakuran nan ba shi ya aikata ba, mai gidansa ne ko inda yake wa aiki ko wani ɓangare na wato ci gaban al'umma wanda ake buƙatar a fito da abu fili. Wannan zai koya darasi ne ga duk wanda suke ganin shugabanci daga nesa, a ƙara musu hasken fitilar matsowa kusa su ga irin yadda shugabanci yake daga kusa. Kuma kai idan ba a cikin system ɗin kake ba, ba a cikin tsarin kake ba, ba za ka iya sanin wainar da ake toya ba a cikin irin wannan tafiya. In sun yi gum ba su gaya mutane ga irin abubuwan da suka faru ba. A lokacin da shugaba Ibrahim Badamasi Babangida ba ya kaddamar da littafi ba, ai mun yi fashin baki akan littafin.
Mun yi.
Ba ya admitting din cewa wannan abu da aka kuskure ba ne, shi kansa ya san an yi. To irin wannan abubuwan sukan haska wa mutane su gane sarƙaƙƙiyar da take tattare da tafiyar da mulki. Kuma ruwan al'umma ne Su yadda da abin da aka faɗa ko aka san shi. Ruwan al'umma ne su kalli abin a matsayin dalilin karɓa ko dalilin ƙin karɓa. Sannan kuma in ya zo a haka ɗin, ruwan al'umma ne su sake sanya idanu su kalli irin yanayin da shugabanci yake tattare da shi. Sannan kuma ruwan al'umma ne su tsaya su sake sabon lale akan irin fahimtar da suke wa masu mulki lokacin da suna kan mulki. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ba yau farau ba, ba yau ƙaro ba. Duk ƙasashe da kika sani na duniya, abubuwan da suke da alaka da shugabanci, ko su manyan ƙasashen da suka ci gaba ɗin, ai akan samu irin waɗannan matsalolin da ba a bayyana wa al'ummarsu sai bayan su actors ɗin waɗanda suka riƙe irin waɗannan mukaman sun yi wafati.
To amma fito da irin waɗannan abubuwan ai ta baya ta rago ne.
A to dama
lokacin da ya kamata misali a ce a sani a kan kari, watakila abu ne na ɗaukar mataki a ɗau mataki, watakila abu ne wanda mutane ba su ji daɗinsa ba su nuna ba su ji daɗinsa ba a lokacin da abin ya faru. To kuma yanzu sai da bayan zamani ya shuɗe, dama ta wuce, lokaci ya wuce, to kuma a zo ana fami
Eh, a rauni.
A rauni. Ya fi jin raunin wani lokacin.
Kwarai da gaske, haka ne ma. To kin ga irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke dama amfanin sun ba tunda abu ya riga ya wuce, kuma wannan abin ba zai iya kawo a reverse a koma yanayin da za a yi gyara, dan abin nan ne da ake cewa wai sai dai a ce fargajaji za a yi. Amma duk wani abu da za a yi, idan an riga an yi shi ya wuce din, kuma ya wuce munzali da kadamin yin gyara a lokacin da ake magana, to dole ne ba za ka iya helping matters ba, ba za ka iya yin wani abu na hoɓasa ka gyara bayan ba, sai dai kila abin ya zame wasu waɗansu daga cikin waɗanda ake ganin gaba suna da opportunity na damar zama shugabannin, kila ko haka ɗin zai sa idan wani abu ya zo tattare da matsaloli daga jikinsu su key actors ɗin, wala Allah ta hanyar jami'an sadarwar nasu su nemi a gaya wa duniya ga irin abubuwan da suke faruwa, ga abin da muke gani, ga tafiyar mu yadda take, ko kila a nemi a gyara, musamman ma idan aka faɗo kadamin da inda ana jin opinions ɗin al'umma, ra'ayin mutane. Kin san ita demokradiyya.
In ana jin ra'ayin mutanen, kuma jin ra'ayin nasu yana tasiri.
Eh, kuma jin ra'ayin nasu yana tasiri.
Ai akwai bambanci. A ji ya zamto kuma jin ya yi amfani, ko kuma a ji ya zamto an ji an wofantar da koke-koken.
To wanda ake so a ji din, in an ji shi kuma ya amfani da shi, in dai za a ji shi a yi amfani da shi. Yanzu da yawa matsalolin da ake fuskanta game da good governance, za ki ji shugabanni suna rajin gwamnati mai alƙibla, gwamnati mai tafarki mai kyau, kyakkyawan gwamnati wadda za ta taimaki al'umma. To amma kuma batun magana good governance da kuma shugabancin da ya dace al'umma su kalle shi a matsayin ya biya musu bukatunsu, baya tafiya da opinions din mutane. Saboda haka idan aka tsaya aka kalla, za a ga cewa da duk abubuwan da suke faruwa na irin kurakuran da ake samu daga ɓangaren shugabanni, da sun ba da listening ears, su ba da aron kunnen sauraro. Kuma a demokradiyya da ake magana, akwai wanda yana daga gefe, ba a cikin tafiyar yake ba, amma yana da ɗimbin basirar hango inda kuskure yake, kuma inda zai ba da shawara an tafka kurakuran, ba a kalle shi a matsayin abokin tafiyar da zai kawo gwamnati waiki, to da an karɓi gyaran, ai shi gyara kayanka.
Bai taɓa zama soke mu raba ba. Tsakuri daga cikin abubuwan da Malam Garba Shehu ya fitar.
Kin ga tsakurin ko excerpt ne?
Eh, excerpt. Dan an tattauna da shi jiya a gidan talabijin na Arise, wanda ya dan fitar da wasu bayanai daga cikin abubuwan da ya rubuta a littafin. Yake cewa da yawa 'yan Najeriya sun ga baike na yadda tsarin tafiyar gwamnatin ubangidansa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, ta kasance, wanda yake cewa ana ganin tafiyar tasa tana, ana ganin tafiyar yawwa hawainiya, kuma yana jan kafa wajen ɗaukar mataki yayin da aka ga akwai buƙatar samar da sauyi ko wani ci gaba cikin gaggawa bisa godo na buƙatar da 'yan Najeriya suka matsu a kanta. Sai shi Malam Garba yake cewa ya san cewar akwai wannan matsala ta zargin tafiyar gwamnatinsu tana jan kafa. To wai amma Hakan baya rasa nasaba akan sauyin da shi shugaban ƙasar ya samu, kasancewarsa tsohon soja a baya, kuma yanzu yana riƙon ƙasar a matsayinsa na farar hula.
Eh, da rigar farar hula.
Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo jan kafa. To amma idan haka ne, in aka duba shekarun da aka ɗauka tsakanin mulkin da tsohon shugaban ƙasa ya yi zamanin yana soja da kuma lokacin da ya yanzu yana farar hula, shekaru nawa ne a tsakani?
To in kika duba, ai ya jagoranci gwamnati lokacin da aka yi wa shugaba Shagari juyin mulki a ƙarshen watan Disamba na shekara ta 1983, kuma sai da ya wata 20 ciro akan karagar mulki.
Daga shekarar 1983 zuwa shekarar 2015.
Shekaru nawa ne?
Shekaru nawa ne? Kaga kusan magana ake yi ta kusan shekaru 30 da wani abu.
Kwarai da gaske, shekaru kusan a ta 83, ai abu 30 da wani abu.
To.
40 da wani abu ne. Kwarai da gaske, shekara ta 1983 idan kika duba za ki ga shekaru 40 da wani abu ne, kusan da biyu.
Shekara 32.
32?
Shekara 32.
Eh, 32 ne, ƙwarai da gaske.
To amma ai an samu a wannan lokacin ba baya soji. Sai dai a ce ko shekaru ko? Tsakanin wannan lokacin ai baya soji, 83 zuwa 2015.
Eh, ai 83 ai kin san yayi mulki wata 20 yayi. A 83 din da aka yi wannan juyin mulki na Disamba da aka yi na Shagari, kin san wata 20 da yayi aka yi masa palace coup. Wannan juyin mulki na fada wanda aka gusar da shi gefe wanda Babangida yi.
Babangida ya
Kwarai da gaske. Kuma idan kika duba daga shekara ta 1980 ma zuwa yanzu shekara nawa ne?
Shekara 45.
45. To sai ki ɗauki uku a ciki.
32 ne. Shekara 32. To kaga ai an samu dirata. Ya manta da soji. An yi riƙe makamai a wannan tsukun, kuma makaman da aka riƙe a wannan tsukun makamai ne misali na
Kuma lokacin da ya zama shugaban kasa, Eh, ƙwarai, san da ya zama shugaba kuma yana da kakin soja, yana da shekaru 40 da dan wani abu lokacin da ya zama shugaban Najeriya da kakin soja.
na farar hula.
Kuma idan kika tsaya kika duba za ki ga cewa kamar shi abin da ake faɗa, ai duk mutumin da aka ce yana da military orientation, idan yana da wata wayewa ta irin aikin soja, za ki ga duk galibi waɗanda suka rikide suka zama shugabanni a ƙarƙashin farar hula, galibi demokradiyya ba ta taɓa dacewa da su ba. Saboda in kika duba za ki ga cewa lokacin da suke da gwamnati ko suke da mulki, an san su da irin wannan hardlineness ɗin, wannan watan tsayawa da cijewa akan bakansu. Za ki ga ko Obasanjo da ya shugabancin Najeriya matsayinsa na tsohon janar, akwai abubuwa da kawai shi yake ganin cewa ba dole ba ne ba a kalle su ta yadda aka kalle su. Abin duk da aka so a yi din zai stamping din authority din, sai nuna ikonsa. Saboda haka kullum abin da suke gani kamar da kakin sojan suke mulki yana da bambanci da mutumin da baya da military orientation, irin wannan wayewar ta zama soja ko shugaba ko wanda ya riƙe mukami a matsayinsa na yana da kaki irin na soja, da bambanci da wanda baya da wannan dama. Kai thoroughbred politician ne, dan siyasa ne kai timmi. Saboda haka duk wasu abubuwa da aka fito da su na manufofi a lokacin da yake gwamnatin, gani zai yi dole ne abu. Saboda yanzu bari in baki misalin wannan magana. Lokacin da aka sami kiraye-kiraye da agitations sanda ana tsakiyar matsalolin tsaro da suka shafi Boko Haram da sauransu, su service chiefs na irin su General Tukur Buratai da sauransu, a wannan lokaci ai akwai kiraye-kiraye da 'yan Najeriya suka yi ta cewa a samu sauyi, saboda a samu sauyin sababbin dabaru. Kin ga daga lokacin babu irin kiran da ba a yi buga Buhari yana shugaban kasa, amma bai yadda ya amsa wannan kirayen da ra'ayin al'umma ba. Kuma ƙarshe ma har sai da Senate, majalisar dattijai ta ƙasa, ta yi ire-iren irin wannan kirayen ga shi ɓangaren zartarwa cewa a samu sauyi a wannan lokacin. Sai kawai ma lokacin da ba san hawa ba, ba san sauka ba, shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki wannan matakin da bai ɗauka ba a lokacin da al'ummar Najeriya suka nemi ya ɗauka.
Kasan da aka tambayi Malam Garba Shehu cewar to yanzu Wancan zargi da 'yan Najeriya suke yi na cewar ubangidanka yana jan kafa, yana tafiyar hawainiya a cikin lamuransa, sai ce eh, ka tabbatar da haka? Sai ce eh, ya tabbatar da haka, haka yake, an yi tafiya ta jan kafa a zamanin gwamnati da ta gabata. Sai ce ko shi tsohon shugaban ƙasar ya tabbatar da cewar tafiyarsa tana jan kafa, don har wani lokacin ma yakan yi wa kansa ba'a da cewar abubuwa duk sun sauya masa, yanzu yana tafiyar kamar tafiyar bata masa sauri. Ya ce ya saba da lokacin da yake soji, kawai umarni zai bayar a zarta.
To ai executive fiat ne dama, idan kika duba ai military
Yanzu kuma sai an bi nan, an tattauna da can, an ji ra'ayin wannan. To duk bai saba da haka ba. Sai ya ce to kuma wannan wani abu ne wanda a insaniya ta mutum dole sai ya ɗauki lokaci kafin wannan sauyin ya zame masa jiki.
Gaskiya ne. To ai wannan wani abu ne tun da ka faɗo a tsari irin na shugabanci, ga duk abin da aka ce ga yadda ake bi ta ɓangaren demokradiyya a yi abun. Yanzu misali, akwai abubuwa da yawa a lokacin da yana gwamnati shi kansa Buhari, abubuwa za su bujiro, akwai mutanen da ya amince da su. Kin san yana da wata ɗabi'a wanda kowa ya san ɗabi'a ta sa haka take, inda dai ya ce wani shine mutum mai natija na gari, ko an samu wasu kurakurai da ake ganin ya kamata a ɗauki mataki ya gyara, idan ba shi ya kalli abin a mahanga irin tasa ba, ba zai taɓa yadda ba. In ya ce kai kai ne, kai kai ne. In ya ce kai nagari ne, nagari ne kai. Ko da wasu matsaloli sun bayyana wanda ya kamata a tsaya a yi duba na tsanaki, ba zai saurari irin wannan ba. Kuma ita harka ta shugabanci harka ce wadda take da buƙatar a tsaya a duba yaya mutane suka fahimci tsarin yadda ƙasa take kasancewa domin a kawo gyara. Kuma duk lokacin da aka ce gwamnati ta abubuwa suna tafiyar hawainiya, ba shi shugaban ba kaɗai za ka kalla da irin wannan matsala, ai bai biye yake da mutanen da shi ne ya yarda da su a matsayin abokan tafiyar gwamnatinsa.
Ka san akwai wani lokaci da shugaban kasa Muhammadu Buhari yake magana da cewar 'yan Najeriya sun faye gaggawa. Aka yi masa ca na cewar to ai yaya zai ga baiken mutane har ya fito bainan nasi ya ce 'yan Najeriya suna da gaggawa ko wani abu mai kama da ƙawazuci, sun fi so nan da nan sauyi a ce an kwan kawai an tashi da shi. Ka tuna?
A to ai idan aka kalli irin wannan abun, ya danganta da tsarin yadda gwamnati take tafiyar da lamuranta.
Shi ya ce ya zo ya tarar da tsari. Kuma dole ne shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban kasa.
Kuma dole ne.
Ya ce ya zo ya tarar da ƙasar akan wani tsari na demokradiyya, akwai democratic process wanda wasu tsare-tsare ne, wasu hanyoyi ne da tsarin mulkin demokradiyya ya tsara cewar sai an bi su. To kuma shi ya ce ba zai saddare musu ba ko ba zai shallake musu iyaka ba, dole sai ya bi su kai da kai.
To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ni abin da nake kallo su al'umma daga lokacin da ka zo a duk irin waɗannan abubuwan da yake faɗa sanda yana campaign, ai ya hau kan duro ya yi bayanai ire-iren irin waɗannan: in muka hau gwamnati, matsalolin tsaro za su zama tarihi; idan muka hau gwamnati, matsalolin economy sun shiga sun zama tarihi. Kusan duk in kika kalli muhimman alƙawuran da aka yi din, na ukun ma magana corruption ne da yake cewa cin hanci da rashawa zai zama tarihi. Duka ukun nan da ake faɗa, wanne ne zama tarihi din? Shi yasa baka cin alwashin tafiya, saboda kai yadda kake hangen yadda ake zuwa gari ya saba da irin yadda garin yake tunkaro ka. Ai in kika kalli wannan reference Hangen dala ba shiga birni ba, ƙwarai da gaske, exactly.
Hangen dala?
Idan kika duba ai lokacin da ya hau duro yana campaign a duk jihohi 36 da ya je har da Abuja, babu wanda bai yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa za su ga sakamako na gaggawa ba akan abubuwa guda uku: akan batun tsaro, akan batun corruption, cin hanci da rashawa da almundana da kuɗaɗen al'umma, da magana batun yaƙi da matsalolin tattalin arzikin ƙasa. Uku duk gaba ɗaya, wanne ne suka kau?
Ba su ragu ba? Ai kawar da su gabaki ɗaya wani abu ne daban. Rage su to the barest minimum wanda za su zama contained ko?
Ai ba a rage su to the barest minimum ba. Wanne ne ba a rage ba? Mutane nawa suka azurta a lokacin gwamnati?
Yan kaɗan ne.
Eh, yan kaɗan ɗin kuma ai kaɗan da yawa, kin san zaki samu kaɗan kuma ɓannan babba. Mutum uku sai su iya wa Najeriya illa. Ba wai magana yawan al'umma ba, wai sai ɗan Najeriya ya zama mai irin wannan ɗabi'ar ba. Uku a fingertips ɗinki, a yatsun hannunki, za su iya wa ƙasar nan illa. Sannan kuma duba halin tattalin arzikin ƙasa da mutane suka samu kanshi a ciki. Kuma ko in kika duba za ki gani yanzu 'yan Najeriya abubuwa da yawa da suke faruwa wanda suke ganin kamar kowa in yi waiwai a dan tafiya sai ya ce mun san matsalar nan ba tun daga wannan gwamnatin ta taso ba. Sai an duba baya, kuma gwamnatin shi ake kallo, ake danganta ta da wasu matsalolin da har yanzu suka yi persisting, suka ki karewa.
Tofa. Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Wannan tsakuri ne daga cikin wani kundi da tsohon mai magana da yawun fadar shugaban kasa Malam Garba Shehu ya bayyana a cikin littafinsa na baya-bayan nan da ya yi, wanda ake kiransa da Memo.
Kuma ina so in gaya miki daga 1983 zuwa yau da yake magana shekaru 42 ne, ki sake lissafa.
Shekara 42?
Kwarai da gaske.
To shike.
Saboda in kika kalli 1980 zuwa yanzu shekaru 46 ne, sai ki ɗauki ukun da take kan 80 ɗin, 42 za ki.
Lissafi ya
Algebra ce, algebra ce irin tawa.
Eh, lissafi, lissafi.
42 ne.
Haka ne.
Ba 32 ba ne.
To masu sauraro, za mu je sashen talla nan gaba kaɗan. Idan muka dawo za mu tsallaka ƙetare. Mu ga me ake ciki tsakanin Rasha da Ukraine. Me kuma ake ciki tsakanin buƙatar da wannan ƙungiya mai sanya idanu, wato hukuma mai sanya idanu akan shirin ƙasashe na mallakar makaman nukiliya da kuma bibiyar halin da makaman na ƙasashe ke ciki, IAEA, wadda ta buƙaci cewar dole a bata dama ta ratsa har Iran domin ta ga wani hali shirin Iran yake na mallakar makamanta na nukiliya. Waɗannan batutuwa da ma wasu insha Allah muke fatan mu tattauna a kai bayan mun dawo daga cikin shirin mu tattauna. Bari mu je mu sha ruwa, muna dawowa.